Kun ga abin da shugaban Oman ɗin nan yayi na zuwa Faransa, da ya je sa hannu da Faransa cewa sun yi wani agreement na regional security, ya ba ma Faransa kwangila da sauransu. Dalilin nan yasa ake cewa trust no one a wannan generation din namu. Ita Jamhuriyar Musulunci tana ganin duk abin da take yi, tana so ta samu yadda za su yi providing ma kansu security, ya zama na cewa ba wani wanda isa ya zo ya taka su ko ya gaya musu abin da za su yi a region ɗinsu. Amma kuma ita Oman da aka jawo ta a jiki, ana ganin kamar su ne masu hankalin, kun ga abin da suka je suka yi. See, let me tell you people something. Mutum da kake gani yanzu, ko kai kana ganin cewa kana so kai abin kirki ne ma shi, amma shi din bai son abin kirki ba kansa. Ku duba shekara 40 da ta wuce zuwa 42, babu Faransa wannan region din, ba wani influence da take da shi akan Oman ko wani ƙasa da yake jikin irin su Iran da sauransu. Amma ya gayyato su su dawo, su suka zo suka farraka Syria da Lebanon. Duk wani rigima da yake wannan wurin Syria da Lebanon da waye ɗin nan, Faransa ce ummul aba'is. Yanzu kuma ya je ya ga ya jawo ta a cikin agreement din. Jamhuriyar Musulunci dama a farko ta ce idan suka tare Strait of Hormuz da Gulf of Oman, duk jirgi da ya wuce za su karɓi kuɗi, kuma za su raba kuɗin da su da Oman. To yanzu shi ya je ya a deal ɗinsu da Faransa cewa ya yi supporting cewa a zo a wuce wannan Strait of Hormuz ɗin kyauta ko Gulf of Oman. Maganar gaskiya shine, in ni ne, wallahi sai na yaƙi wannan gwamnatin Oman ɗin. Wallahi sai na ina gama ruwan miza zan mata da drone. Saboda me? Saboda wannan mutumin abin da ya ɗin nan zai iya yin duk abin da zai ba wa America dama, saboda Faransa da America dai abu da nake ɗaukar su yan NATO ne, tare suke zuwa duk inda suke iskanci, suna yaƙe-yaƙe su. Kawai matsalar da aka samu shine a lokacin geopolitics wannan abun ya canja salo, saboda an kore Faransa a Burkina Faso, Niger da Mali. Shi kuma shugaban ƙasar America ya ƙi ya zo ya taimaka mishi. Daga baya shugaban ƙasar America ya koma, shi kuma yana so ya haɗa alaka da su. Shi ya sa shi kuma ya sake sa shi sauke kuɗin drugs da yake supply ma ƙasar America. Sannan shi kuma ya ce ya sha alwashin cewa ba zai bar America ta ƙwace Greenland ba. Duk abin da zai yi shi ma akan a yaƙi America kan Greenland zai yi. Kuma suka ƙi zuwa a je a yaƙi Jamhuriyar Musulunci saboda America ta cimma abin da take so. In ba dan yanzu da magana Strait of Hormuz ta zo ba. Yanzu kaga kenan ita Oman da yake ba su da hankali, jahilai ne su, zuwa za su yi kenan, za su gayyato Faransa ta rinka ɗiban mai ta gefen su tana fita da shi kenan. Like, ku gane wani abu, wa'annan mutanen sai an musu yaren da za su gane. Shi yasa na ce muku ni ina supporting Jamhuriyar Musulunci. Duk ƙasan da ta ba da dama a kai mata hari, wallahi ta ƙasan kaca-kaca kawai. Odosha calculation ne shi, yaƙi dan zamba ne, lissafi ne suke yi. Duk abin da suke kuma suna hitting abin da suke so. Amma bari mu ga yadda geopolitical game din zai tafi yanzu. Kun ga abin da muke gaya muku ba addini bane ba ko abubuwan nan ba addini bane, ƙarya ne, yaudara ne, interest ne. Kai a babi na hankali, me ya haɗa Oman da Faransa? Sun manta mutanensu da aka kashe lokacin da aka rarraba su Siriya ɗin nan. Kuma ba a kawo muku tarihi wa'annan mutanen azalimai ne, sun kakkashe muku mutane, amma kullum kuna bibiyan su kamar awaki. Ko da yake akuya ma tana da wayo, tunkiya, tunkiya, saboda kamar su Saudiya su waye, duk tumaki ne, bin su suke yi kawai, ana jan su a gaba kawai. Kai, Allah Ubangiji ya shirye mu. Wallahi na rasa menene matsalan mu a duniyar musulmai yau. Ka duba arewacin Najeriya, ka duba kusan the same rayuwa zaka ga suna yi da mutanen Laraba wannan. Ka kasa gane menene wannan mutanen ba san ciwon kansu bane ko menene matsalar mu, I don't even know. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mai gaskiya nasara.